Bismillahirrahmanirrahim. Inaya, babi na 8. Ba ta saba ɓata wa Abinta rai ba, ko ta yi ba ta iya haƙurin ɗacin ransa a kanta. Don haka ta kalle sa tare da dafa hannunsa a hankali ta marairaice ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, na daina daga yau." Gyaɗa mata kai ya yi tare da dafa kanta cikin kulawa ya ce, "Shi kenan, ki je, kar ki yi latti, ki kula." Murmushi ta sake tana cewa, "Ok, bye Abba, Allah ya ba da sa'ar aiki." Fita motar ta tana ɗaga masa hannu ɗaya kafin ta juya ta wuce. Nisa da ke jiran isowarta ta ƙaraso suka nufi ciki suna maganar Abinta da ya soke zuwanta spas kwata-kwata. Yau daga makaranta gida ta wuto direct, ba su tsaya yawon da suka saba ba na gurare. Ita ma Nisa yau dole gida ta wuce, amma ba don sun so hakan ba sai don ba ta iya take umarnin Abinta da kuma ɓata masa rai. Kwana biyu haka suka daina yawo suka mai da hankali kan karatu, musamman dama sun yi nisa sosai. Kwana biyun ita kanta Umma Yagana sai da ta rinƙa jinjina wa sabon umarnin na A. Majid. Saboda a duniya shi kaɗai ne ya kai ya kuma isa yake da ikon hana Inaya yawo. Sam ba ta son zama gida ita da Nisa, don hakan yanzu kwanakin duk sun bi sun wani sukurkurce saboda daga makaranta sai gida. Shi kansa Abin yana lura da duk wani motsinsu saboda 'yarsa. Bai taɓa tunanin raba ta da Nisa ba, saboda bincikensa tun farko da ya sa ana bi masa a kan Nisa ba ta da wata gurɓatacciyar tarbiyya. Gata ne kawai ita ma da 'yanci ya mata yawa. A hakan suka ɗauki tsawon lokaci har suka samu 2 weeks break, a lokacin ne Zaid ya fara takura mata sosai a kan maganar aurensu. Kai tsaye ya fito yake matsar da ita akan sosai yake buƙatar aure, saboda shi buƙatarsa ta fara zuwa na neman mace. Da farko faɗa suka yi sosai ta nuna masa ya rabu da friend ɗinsa da ba su ɗauka sex a bakin komai ba, saboda yanayin rayuwar Turai da suke da kuma kusan dukkaninsu sashin Turai ɗin ne. Sha'awarta ya ɗauka ya daina biye wa su Zax kwana biyu, saboda dama su ne suke tada masa da sha'awar hakan. Da yawa 'yan matansu a gida suke kai su suna wasu abubuwan gabansa, ga shi dama babban gida ne suke zaune su ukun, kowa da babban bedroom ɗinsa da faɗeɗen bathroom a ciki har ma da closet room. Su ukun friend ne, tare suke kusan tun yarinta, Zax ba ma Musulmi ba ne, Black American ne. Sai Sufyan, shi kuma kusan ma ɗan uwansa ne saboda family friend ne ahalinsu. Tare suke lafiyayyiyar rayuwa a gidan saboda kowannensu yana ji da kuɗi da gata ba laifi. 'Yan mata kuwa kusan kullum cikin sauyawa suke yi, babu ranar da mace ba ta kwana gidan. Idan Zax bai kawo ba Sufyan zai kawo, don hakan yau da gobe suka rinƙa saka Zaid cikin yanayi na damuwa. Ga shi yanzu tsakani da Allah yakan ji sha'awar mace lokuta da dama. Kwana biyu ya fara kasa daurewa, shi ne ya fara takura wa Inaya maganar aurensu. Yau ma kusan faɗan suka yi a kan maganar cikin yanayi na takaicin su Zax ta ce masa, "Baby, na faɗa maka Abbi ba ma zai kalle ni na je da maganar ba. Kuma shi kenan ni ce zan je na roƙe sa a kan a yi aure a yanzu? Kana tunani kuwa? Please ba Abbi ba, ni ma ba na jin na shirya wa auren yanzu. Idan har saboda wannan maganar kake son aure yanzu ba zan iya ba, please baby mu bar maganar nan, ba na son jin ta, tana damuna ma." Shi ma ransa ɗan ɓaci ya yi, don haka bai kuma tayar mata da maganar ba, sai ya koma kiran Dad ɗinsa yana matsa masa sosai a kan maganar auren. Don hakan dole Dad ɗin nasa ya nemi A. Majid da maganar idan da hali suna son a yi auren a yanzu. Dad ɗin Zaid ya san sarai waye A. Majid, don hakan bai tsaya neman sa a waya ba, saboda sanin babu abin da zai gane a wayar tunda A. Majid ɗin ba wai son auren yanzu yake ba. Ya kuma sanar da su hakan ba tare da ya faɗa dalilinsa ba, sai dai kuma kusan duk wanda ya san sa ya san dalilin nasa ba ɓoyayye ba ne. Duba da yadda yake da zurfi da ilimin boko sosai da ya gama ratsa sa. Sun san babu yadda mutum irinsa zai aurar da 'yarsa ƙwalli ɗaya da za ta gaji tarin dukiya da companies ɗinsa ba tare da ta samu ilimin ita ma mai zurfi ba. Amma ya suka iya tunda suna so, dole haka ya tattara ya tsaro tafiya ya taso zuwa ƙasar. Shi Dad ɗin tun farko bakin rai bakin fama yake son auren tsakanin 'ya'yan nasu saboda burinsa na son ƙulla alaƙa mai ƙarfi da A. Majid. Babu wani mai son abin duniya da kuɗi da ba zai so shi ko ɗansa su auri 'yar A. Majid ƙwaya ɗaya tal ba, wacce zai iya ba da duk tarin himilin dukiyarsa a kanta ba. Don haka ba ɗauki bare wasa, shi kam so yake a yi auren ko ta yaya. Don Inaya idan tana hannun ɗansa tamkar suna riƙe ne da makullin dukiyar A. Majid da ba ya taɓuwa bare juyuwa ga kowa. Ɗan banzan Naira da dala sun gama zauna masa ta ko'ina. Sun girme su saboda har lokacin bai yi shekarunsu ba, ba don yana da zuƙeƙiyar budurwar 'ya ba, Ai yana da sauran lokaci a cikin matasa, amma dai ko ma mene ne yaro da kuɗi abokin manya. Dama abokanan hulɗarsa manyan ne na gaske. Zuwan Daddyn Zaid ya sa damuwar da Inaya ta fara shiga ya ɗan fara raguwa, saboda gabaki ɗaya kwata-kwata yanzu ita da Zaid ɗin kullum cikin hayaniya suke. Ba za ta iya ɗaukar faɗa bare rabuwa da Zaid ɗin ba. A yanzu ɗin ta fi son Dad ɗin nasa ya yi wa Abin magana. Idan ya amince a yi auren, don gaskiya tana tsananin son Zaid ɗinta, ko ma mene ne a yi auren za ta yi maganin wannan iskancin da ya yi mata daga baya. Yau daga makaranta sai da suka biya ta siyo wasu abubuwan wankanta da su undies da ba ta rabo da siya akai-akai. Sai yamma suka dawo, shi ma tun a can take waya da Abin akai-akai, tana ji idan ya dawo gida saboda kada ya riga su komawa ya ga sun yi yammacin dawowa. Da motar Nisa suka dawo saboda yau ma Abinta ne ya aje ta makarantar, don dama har yanzu da ta girma ɗin nan, idan yana gari yawanci shi ne yake aje ta school, sai dai direba ya je ya ɗauko ta, ko kuma su dawo a motar Nisa. Nisa ba ta shigo ba ta wuce, don hakan ita ma kai tsaye tana shigowa ba kowa a falo ɗakinta ta nufa. Sai da suka fito cin abinci ta sanar ma Abbi ɗinta Dad ɗin Zaid zai zo. Ɓacin rai ta gani a kan fuskarsa, don haka tana gama cin abincin ta koma ɗaki ta kira Zaid. "Please ka dakatar da zuwan Dad gurin Abbi, ba na son ci gaba da ɓata ransa a kan maganar wani auren yanzu. Ni dai gaskiya mu haƙura a bari sai lokacin da Abbi na ya ce ko ma yaushe ne za mu jira. Ba na son wannan abun, Dad ɗinka ya koma please." "Inaya, are you out of your mind or what?" Ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya. "Kina jin kanki da abin da kike faɗa kuwa? Dad ya taso all the fucking way from Nigeria ya zo ki ce ya koma saboda kada a damu Abbanki? Are you for real? Kina jin kanki kuwa? Zaid, please kar mu ɓata wa juna rai a banza, mu bar maganar auren nan yanzu sai gaba." Datse wayar yayi ya kashe gabaki ɗaya ya jefar gefensa don zuciyarsa ta fara ɓaci sosai. Da yanda koyaushe Abbanta shi ne gaba, shi ne ya fi kowa mutunci. Yana ji kamar mahaifinsa take ƙoƙarin ci wa mutunci, don haka ci gaba da wayarsu yanzu zai iya haɗa su faɗa sosai. Shi ya sa ya kashe ɗin. Inaya ma wayar ta bi da kallo cike da mamaki da ɗan takaici. Ita Zaid yake kashewa waya yau? Wai ko dai bayan matsalarsa ta buƙatar aure yana da wata matsalar ne da ita bata sani ba? Don kuwa wallahi ba za ta ɗauka wannan wulaƙancin tun yanzu ba. Tana magana ya kashe mata waya. Da ɗacin rai duka suka kwana a daren, Inaya kuma har da matsuwa ta garin ya waye ta neme sa ta ji dalilinsa na kashe mata waya. Saboda ko Abbinta ba ya kashe mata waya, shi da ya fi kowanne namiji daraja a gurinta da rayuwarta. Duk yanda Abbi ya kai ga ɓacin rai ba ya taɓa bari a gane, don haka da safen ko da ya fito kyakkyawar fuskarsa na a yanda take koyaushe da ba damuwa. Kaya ne a jikinsa sosai ya fresh a cikin black colour ɗin. Cikin sanyi ta kalle sa tana son shagwaɓe masa, amma tunanin ta yi masa laifi daren na jiya ya sa ta ɗan nutsu. Duk da hakan cikin marairaicewa ta ce, "Good morning, Abbi." Tana ƙarasowa gurinsa ita ma shirye cikin milk sleeves riga da siket na. "Morning, Inaya," ya amsa yana kallon yadda idanuwanta suka yi zuru-zuru, saboda daren jiya ba ta samu bacci ba. Dining suka zauna bayan ya gaisa da Umma Yagana. Black tea ginger tea mai zafi aka fara zuba masa ya ɗauka ya fara sha. A hankali tare da ɗan sake kallon fuskar Inaya ɗin, ya ɗauke fuska kai tsaye ya buɗe baki cikin natsuwa ya ce, "Inaya." A marairaice ta ce, "Yes, Abbi." Kallon ta yi bayan ya aje kwaf ɗin hannunsa fuska a ɗan matse ya ce, "Next abin da za ki yi, na soke alaƙarki da kowanne namiji sai bayan kin gama karatu kwata-kwata. Shi ne ki ci gaba da saka damuwar soyayya a ranki har ya hana ki bacci irin haka." Umma Yagana ya kalla cikin jaddada zancensa ya ce, "Yaushe ta san wani soyayya haka ne? Ki rinƙa mata faɗa sosai, idan ba hakan ba zan tattara mu bar ƙasar gabaki ɗaya mu koma Najeriya ko za ta mai da hankali a karatun a can." Hawaye take son yi amma tunowa da ya hana ya sa ta mai da hawayen cikin sanyi ta ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri. Ba tunanin komai ne ya sa ban yi bacci ba, ina da test ne yau so I had to study all night." Waiwayowa ya watsa mata manyan idanuwansa a hankali yana sake mamaki da jinjina wa sauyin sabbin halayen da Inaya ke ɗauka. Yaushe kuma ta iya har da yi masa ƙarya? Sauke kai ta yi ƙasa tana ɗan sosa wuyanta gabanta na faɗuwa, kada ya gane ƙaryarta, sai dai bata san ta makaro ba. Ƙarasa shan tea ɗinsa ya yi bai wani ci abincin sosai ba ya kammala ya miƙe yana cewa, "Mu je zan ajiye ki a school." Satar kallon Umma Yagana ta yi tana neman ƙaryar da za ta kuma shimfiɗawa ya tafi ya bar ta.
Ta tafi school ɗin da kanta, don dole tana buƙatar biyawa gurin Zaid su yi magana. Rasa abin faɗa ta yi, dole ba don ta so ba ta miƙe suka bar gurin, Umma na musu addu'ar dawowa lafiya. Shi kaɗai ne ya amsa banda ita da ta shiga tunanin abin yi, don yanzu ta san ƙila Abban zai ƙara mata tsananin fita a kan na da. Yau ba shi ne yake tuƙa motar ba, direba ɗinsa ne yake jan su. Har suka isa makarantar kame-kamen ba su haƙuri take yi, amma bai wani bi ta kan zancen nata ba. Sai ma zancen karatun da ya yi mata daban. Suna isa aka sauke ta suka wuce, sai a lokacin ya bi bayanta da kallo. Yana jin tausayin 'yarsa fiye da komai, haka ma ba ya iya haƙurin damuwarta. Ya rasa waye yake gurɓata masa tunani da tarbiyyar 'ya a kan ire-iren hakan. Kwata-kwata har yanzu ba ya jin sha'awar kowace irin mace, bare marmarin ajiye ta. Shi ya sa yake tsananin mamakin yadda Inaya ta ƙwallafa rai a soyayya da son aure. Tunda ba gani ta yi ba a gidansu ana soyayyar, hasali ma shi soyayya ce sam bai san ya ma ake yin ta ba, bare har ka gama nacewa a kan wani ka je kana hana kanka bacci a wofi. Zaune yake kan sofa da ke makeken ofis ɗinsa hankali kwance ya jingina bayansa kaɗan yana sauraron former MB Muktar Ashir mahaifin Zaid. Gabaki ɗaya idanuwansa da ke ɗan rikita wanda duk ya zuba wa saboda ƙwarjininsu sai zuba wa AMB ɗin yana kallonsa yana saurare. Da gaskiyarsa ta haƙiƙa yake sake tsaro jawabansa don shawo kan A. Majid ya amince da auren 'ya'yan nasu a yanzu saboda kaucewa ɓarna tunda yaran sun matsa suna son a yi. Kamar yadda na faɗa last time da kuma farkon zuwanku neman auren, maganar dai tana nan a haka. Haƙuri za a ci gaba da yi, insha Allahu babu wani abin da zai faru ko biyowa baya dangane da wata ɓarna ko makamancin hakan. Inaya dai tunda na ce na ba wa Zaid aurenta ba zan fasa ba ko kuma sauyawa matuƙar ba ita ce ta ce ta fasa ɗin ba. Ko kuma wani dalilin da zai iya hanawar, kuma ba a fatar hakan. Don haka AMB ina sake ba ka haƙuri, ku ci gaba da haƙuri, insha Allah lokaci ya kusa saboda tana gab da kammala karatun. Tunda duka-duka shekara ɗaya ne ya rage mata insha Allah. Amma tunda kai kana hango wata ɓarna da za ta iya biyo bayan rashin auren da wuri, to ina ga na dakatar da haɗuwarsu kawai su tsaya iya waya zuwa saboda kiyayewa, sai a sanar da shi Zaid ɗin. Inaya kuma zan faɗa mata, daga yanzu haɗuwarsu iya waya ne, ya dakata da zuwa gurinta for now. Allah ya yi mana jagora duka. Sake da baki AMB yake kallon A. Majid ɗin, yana sauraron bayanansa da ke fitowa suna zuwa kai tsaye. Ya sani ya kuma ji waɗanda suka san A. Majid ɗin suna faɗar kai tsaye yake magana ba ya wani kwana-kwana ko lanƙwasa, musamman zancen da ya shafi 'yarsa da yake ganin bai da abin da ya fi ta. Jin shirun ya sa AMB ya rufe bakinsa tare da sauke numfashi yana yaƙen dole ya ce, "Shi kenan, ba komai, za mu ci gaba da jira. Tunda shi ma akwai nasa programs ɗin da zai kammala zuwa.